Hajiya, na wuni, na gajiya.
Ma? Lafiya ƙalau. Sannu.
Masu kwashe shara ne.
An gaya mun kun dawo gida bana nan. Nawa ne kuɗin naku?
A ba maganar kuɗi ba ne Hajiya, mun zo ne akwai shara sai mu kwashe.
Bari a rasa ba. Bari in duba ko?
Hajiya duba ne saboda akwai wasu gidaje da za mu zo.
To ba matsala. Bari in je in ɗauko kafet ɗin. Can wannan. Na ɗauko kawai sai a naɗe shi, in masu shara sun zo kawai sai a ba su kawai sai su jefar da shi.
Ya sauri.
Gashi nan. Gashi nan.
Ajiya nan gefe, ajiya gefe.
Eh?
Ina makullin firij ɗin nan?
Ko me saka da makullin freezer nan?
Ina ruwanki, ina makullin firij ɗin nan?
Kaga, ga wannan fa ba zai fara gidan nan.
Ke barin gaya miki, ke ce kwakwalwar ki karama kuma memorin kanki baya ɗiba da yawa. Wallahi ga wannan ba zai yiwu ki gaya mu wai za a rufe ta ko za a ba wani mai shara ko mai a cikin nan za mu sata. Ko a dukunkune wallahi sai mun sata a cikin nan.
Kaga, wallahi ga wannan ba zai kwana gidan nan ba. Ni na gaya maka ga wannan ba zai taɓa kwana cikin gidan nan ba.
To shikenan, tunda musu zaki mun, wallahi tallahi zan tafi in ban miki ga wannan.
Yi haƙuri, yi haƙuri.
Ina yake?
Yana cikin drawer nan.
Ina jin ki.
To kin ji dai abin da yake damuna. Wallahi akwai wata mata da ake kiranta wai uwar ɗaki na. Idan ta kira shi a waya, hankalin shi baki ɗaya karkata yake ya koma kanta. Bana samun zaman lafiya a cikin gidan nan. Ke bari in gaya miki. Idan yana cikin gidan nan, dukan yau daban, na gobe daban, zagi, tsangwama, babu wanda bana gani a cikin gidan nan. Idan ya tashi ya bar gidan nan, bana tashi ganin shi sai bayan sati ɗaya. Ai kin ga ko dole in ɗaga hankali na ko?
Uwar ɗaki na.
Eh, haka ake gaya mata, uwar ɗaki na.
Ai wannan matan ba abin da ta sani in ban da kawalcin mata da kawalcin maza. Ke wani abu idan na gaya miki ma ba za ki yarda ba.
Kawalci?
Sosai ma kuwa.
To ya aka kika sani?
Dalilin da yasa na santa shine wata rana.
A yau ka kake ta yanki saka yarinya. Hajjaji Barkatu. To ga wata harkar fa.
Ya riga ya fi shi ya tafi ma ni tafiya zan yi.
Kawai.
Ina?
Hotel mana, mu je hotel.
Hotel kuma?
Kina nufin uwar ɗaki na bata miki bayani ba ne?
Ni ba wanda ya gaya min komai. To wai me ma zan je yi a hotel?
A'a, ki taya ni hira ne, mu ɗan sha drinks, ki ɗan taya ni hira, ai ba wani abu ba ne.
Okay, dama ka ɗauke ni karuwa ne?
Jar bala. Baki daidai ba. Ke ba yar hannu bace?
‘Yan hannu kuma? To ni barin gaya maka, ni ba karuwa ba ne, ka gane ko? Ka ɗauka wata irin wanda suke zuwa ne kuke gani akan titi karuwa ko?
Ke da Allah matsa da Allah gafara.
To ni ba haka nake, barin gaya maka ba.
Haka kawai za a ɗibi kuɗin a baki? Haka kawai a ɗibi kuɗin a baki? Wannan yar zuwa cange ya kawo mun. Aikin banza, aikin wofi. Ƴaƴan talakawa kawai. Hajiya, uwar ɗaki. Aikin banza, aikin wofi. Wani irin aikin banza ne wannan? Dama baki mata bayani ba ne? To dama ni ba mun tai ba. Baki ga bakinta ba ne? Kawai ruwan kashe gobara ne. Aikin banza, aikin wofi kawai, kana ƙara min irin wannan.
Tana ina? Ashe dama wannan mutumin da ka kani gurin shi, ashe dama ɗan iska ne ko? Kai ka san da haka, amma shine ka tafi ka bar ni. To ni ka zo, dan gaskiya ni ban da kuɗin mota, ka zo ka bani kuɗin mota in tafi gida. Eh.
Ashe ke munafuka ce? Me yasa kika zo kanin ubanki ne zai baki kuɗi? Kina yi zomomo da baki? Shegiya ƴar talakawa kawai, mai ƙashin mindiriki, mai tallan tattasai. To ki je ki ƙaraci tsiya ki, daman ni kara ma na miki ai baki yi ba. Jibe ki tsomo tsomo da ke. Banza kawai.
Da na san haka ne ma da ba abin da zai faru.
Rufe in baki. Rufe in baki. Zan miki dukan la'ana a nan gidan in gaya miki. Munafuka kawai. Kuma shi ma bari in kira shi a waya. Kai ya ƙara kamin irin. Wawa, ka zo ina neman ka a nan gurin. Ka kawo min mara mutunci kawai, maza ka zo ga nan ina ofis ina tsaye ina jiran ka. Da Allah rufe min baki.
Hajjaji Barkatu, ai har na kwanta bacci kika kira ni ai.
Ka rufe min baki munafiki kawai, ashe ka san mara albarka ka kawo min? Mara mutunci?
Sata ta miki. Ke barauniya.
Cange, amma ka raina min wayo, ka ci mutunci na. Yanzu ka sa na kira wayan honorable ya ki dagawa. Ko? Ka kawo min yar iska mara mutunci?
Haba hajiya. Dan hanyar da muke ji mu ci abincin hajiya kika kore ni ya zan yi? Hajiya ki taimake ni dan Allah ki haƙuri ki taimake ni Hajjaju.
Da Allah rufe min baki, ka cuce ni ka ce min in yi haƙuri, in yi haƙuri meye? Kar ka ƙara kawo min irin wa'annan. Bari in gaya maka. Daman kara na muku daga kai har ita. Ni ba na san wa'annan busassun matan ma. Yar ƙanƙanuwa da ita jibe ta.
To yanzu kika kore ni sai dai koma bakin korrafa ko ni ora rasa abin da zan yi.
Kar ka ƙara kawo min ita, na gaya maka, in ba ka ba kai ma faran fita harkar kafa. Sangiran fita harkar kafa. Ta.
Eh? Ya ma ki insha Allah sai kin gani. Sai ki yatsi nan ko jahannama ta cika wallahi sai ya saki arzab. Eh? Ki tsaya ki ƙarshen ki ba zai kyau ba.
To in gaya miki dai iri irin tarkon da matan nan ta naɗa mu. Allah ne dai kawai kuɓutar da ni. Amma inda ba don haka ba, da ba san yadda zan yi ba. Amma ko lalle in har maganar nan da kike gaya min na zancen mijin nan naki gaskiya.
Ni abin da yake bani mamaki, mutane sai ki gansu daki daki.
Cewar ba mai hana auren nan, to ni zan hana, bari in gaya maka.
Wato tsoho, na ga dai halamar so kake in saka ido na a cikin idonka mu yi magana. Ni na ga ta yarsa da kai ne ai, ka kalli gefe in kalli gefe ai magana. Ashe kawai a fito ne, to shikenan bari in fito ma a mutum. Gaskiya zai ka ƙara dukanta, in kuma za ka dake ta ka bari sai kun je uwar ɗaki, dan ko daga falo na ji sai na yi magana.
Ni da yata kake samun dokan dukanta? Ai wallahi in dai za ta tsaya da irinka fitsararren gari, wallahi sai na yanka ta ma in ga abin da za ka yi.
In yakka ce ni ma masoyiya ta ce dan tana so na. Tunda tana so na kuma menene magana wani wai ya ta ni tana so na, zaka cire mata so na a zuciyarta ne? Duk abin da zaka mata a matsayinka na mahaifinta zaka yi, amma ba za ka cire mata wannan sannan.
Mara kunya irinka fitsararre a garin nan, har kana wani tsuguna, to tsuguna ka sai me ya haifar tsuguna?
Saboda nama 'ya'yan mutum nawa ciki.
Wasan iyakansu ai Allah kaɗai, ai ko kai ɗin nan.
Duk dai abin ka tsoho baka isa ka ce wani ya ajiye na ɗauka ba. Kuma ƴarka aurenta zan yi, in kuwa aurenta zan yi ba zan ji kunya zuwa ko da gaban limamin garin nan ba ne in faɗi wannan magana, saboda sunna ce da ta ma'aiki. Kuma abin da nake so ka sani, wallahi tallahi rabo na kawo kisa, ko babu tauhidi ne tsoho.
To ko za ku ɗauke ni ne?
Ni ba zan dake ka ba, amma
In tabbatar da ka buga tambari a rashin kunyan ka a garin nan.
Me ya faru? Me ya faru?
Ba baba ba ne?
Ya miki me?
Ko da gana da zakari, ko ya fara duduka na haka kurin ba abin da na masa.
Wani zakari?
Zakari dan gidan Malam Tijjani.
Ke ma ba ki jin magana. Ba ya raba ki da zakarin nan ba? Ba ya raba ki da zakarin nan ba? Dole sai da zakarin nan zaki rayuwa ne?
Saboda haka abin da ni nake so ka gane shi ne, a matsayina na sirikinka ya fi kyau mu ci gaba da 'yar kunya.
To bari in gaya maka, ni jini na ba kai.
To shikenan, amma wannan dukan da ni ka nemi duka, dan Allah ka rake ta a ciki.
Kar ma ka bata lokacinka. Bari je in ci gaba da dukan tanga abin da za ka yi. Mara kunya.
Na ji ihun ta fa sai na shiga fa.
Ni ma fa ban taɓa iya rayuwa ba tare da zakar a rayuwa na ba. Ku bannan aure shi mana, menene dan Allah ya laifinsa?
Kai, amma ke ma ba ki jin magana. Haba.
Wallahi tallahi.
Me ya faru? Me ya faru, malam? Me ya faru? Ka yi haƙuri.
Ina raba ki da wannan yaron.
Yi haƙuri.
Ina raba ki da wannan yaron.
Kar ka manta fa baba, lokacin fa da aka ka auri umma fa babu wanda ya hana ka fa, amma lokaci ɗaya zaka takura mu akan mijin da nake so zan aura? Kamare ni baba.
An mare ki.
To wallahi tallahi tunda dai haka ne, wallahi ni zan gudu in bar muku garin, tunda dai na kai shekara 18. Zan tafi in bar muku garin, ba abin da ya dame ni. Baba, na san Lagos, na san Port Harcourt, na san Abuja, saboda haka ni ba abin da ya dame ni. To kaga yanzu kawuna ya amince ka turo a kawo sadaki.
Wannan gaskiya ne, na ji daɗin haka, amma abin da yake tsorata ni, kin ga tun safe sai da na zo wajen zaman makoki ne ana raba abinci, na ci wallahi tallahi ba abin da na ci da kika ganni a nan wajen.
Kai.
Ballantana ma a fara tunanin wai kuɗin sadaki. Shi na fara tunanin akwai wata gonar kakanmu, ko ita zan je in siyar ne kawai.
A'a. To kar ka damu. Yanzu abin da nake so da kai, kawuna ya siya min wata daman sarƙa ta gwal. To yanzu zan bayar ka siyar, idan har ka sai da wannan sarƙar ka kawo sadaki na, in har ma kuɗin ya ragu za ka iya siyan wani abu a cikin kayan aure na ka kawo mini.
Yanzu saboda Allah ke ki ɗauki kuɗin sarƙar ki ki bani. Yanzu wani ya ji ma sai ya ce ai ba son ki nake ba.
To in banda abinka ba mu mun san muna son junanmu ba, kuma ai babu wanda ma zan faɗa maka ko ba haka ba ne.
Gaskiya ne, wannan alƙawari kika ɗauka cewa ba wanda zai san ma ke kika ban kuɗi na kawo sadaki.
Insha Allah.
Amma da sharaɗi guda ɗaya. Idan kika gaya ma wani ba.
Haba da Allah.
To shikenan. Har na fara ganin ki a matsayin amarya.
Ko?
Eh ma. Za ki ga lallaɓawa.
Ko?
Wallahi zan nuna miki soyayya. In kika ce fa in zauna a nan zan zauna. In kika ce in tashi a nan zan tashi. Ainihin mijin hajiya kenan.
To zauna. To tashi.
Na zauna.
Tashi?
Eh.
Na tashi.
To zauna.
Na zauna.
Lallai ka mijin Hajiya kam.
Allah ya ji kan baba.
Amin. In ku haka ne, abin da abba na yake gaya min ya yi gaskiya. Na shiga uku.
Ki daina kuka, ba kuka zaki.
Yanzu ka san me nake so da kai?
Sai kin faɗa.
Bari in je san me kwashe sharan in ce ya tafi dole ne, saboda shi ma ban yarda da shi ba wallahi.
Na cikin masifa, je ki sallame shi.
Dan Allah malaka, babu shara a cikin gidan nan.
Hajiya, to ba mu ce in shiga in taya ki duba sharan ba tunda ga ke kaɗai ce.
What? Ban gane me kake nufi ba, gidan na zaka je ka duba shara? Ce maka ne ina ba shara, tambaya ta kai ko? Nace in duba, to na duba babu shara, sai me kuma? Dan Allah ka bar gidan nan tun kan ranka ya ɓaci.
Ya Ya haƙuri.
Babu shara titi ne ta cikin gidana?
Ke dai kawai Hajiya ki bari in shiga in duba sharan.
Kai, wai me kake nufi ne?
Hajiya, na ga kamar ke kaɗai ce mu shiga saboda.
Ina ga zancen kake so. Na ce maka babu shara cikin zaka shiga gidana kai. Ban gane me kake nufi ba ma yanzu.
Hajiya, ba faɗa ba ne, masu kwashe shara ne.
To sharan nan na ce ba za a kwashe ba, ni sharan nan dole aka ce sai an kwashe ne? Ban ga dalili ba. Gidanka ne ko gidana?
Yallaɓai. Na yi ta bari mu shiga gidan a matsayin masu kwashe shara, amma ta ki ta bar mu.
Bata bar ku ba? Babu damuwa, mun san hanyoyinmu. Koma station ka ci gaba da aiki. Jika, jika.
Malamai, ko zan iya sanin dalilin da yasa kuke tsayuwa a nan? Wai masa kuke ma zirga-zirga cikin gida ne?
Investigation ne ya kawo mu, Hajiya.
Investigation?
Ƙwarai kuwa.
To na me?
A ki haƙuri, ba za mu iya ci miki komai ba idan mai gidan mu ya zo su ce miki bayani.
Aikin banza. Wai tsaya man tambaye ku, kun san gidan da kuke zirga-zirga ciki kuwa? To wallahi idan ba ku yi wasa ba, daga ku har mai gidan naku sai kun gane gidan da kuka shigo.
To, Hajiya, ɗazu fa da muka zo mun zo ƙaramin investigation ne, amma yanzu kuma mun zo da search warrant saboda wani abu da muka gani ba mu yarda da shi ba.
Malam, dan Allah kar ka mai da ni wata bagidajiya mahaukaciya. Wai ya ga ku dinga min zirga-zirga a cikin gida ne? Kun zo ɗazu kun zo yanzu, me kuke nufi ne? Me kuka mayar da ni ne? Ban fi bayance ko ba. Kun kwasan wannan gidan waye? Gidan fa general ɗin soja ne fa. Ƙwarai kuwa.
Hajiya, ko kin san laifin wanda za a zo da search warrant amma ya hana a shiga gidan shi? Kar ki kuskura. Detective, zo ka shiga ciki ka duba mana ko ina da ina.
Sa.
Ka gani?
Dakata, ni fa ina da baƙo a cikin gida ba.
Ɗazu da muka zo wancan investigation ɗin na ga carpet a wajen nan, amma yanzu da muka dawo sai na ga babu. Ko kin shiga da shi ciki ne?
Da ba kafet a nan, ba ma wancan ne kawai kafet a nan, ba komai, ba komai a nan.
Ko dai kin shiga da shi ciki ne?
Malam, nace maka babu kafet, wai ni gidanka ne ko gidana? Ni gidana duk marbles ne a ciki. Dole sai an kawo kafet, ce maka ne babu kafet, ga can inda kafet yake. Ba kafet a gidana.
To ya yi daidai. Ya yi daidai.
Sir, I have searched everywhere, sir. Amma ga abin da aka samu, bindiga aka samu, sir.
Bindiga?
Bindiga, sir.
Hajiya, ya aka kuma bindiga a cikin gida ne ake yi da ita?
Kada ka ban kunya mana cewa kai detective ne. To kuma duk wanda yake wannan aikin ai mai ilimi ne. Ko ka manta me nace maka? Nace maka nan fa gidan general ne fa na soja.
Kin tunatar da ni, kin tunatar da ni, haka ne. To faɗan haka da kika yi sai na ga ni ma ina so in haɗu da general ɗin nan. Yana ina ne?
General baya nan.
Baya ne? Ina ya je?
Nace maka general baya ne, ya tafi Abuja meeting.
To gaskiyar lamari ina so in gan shi.
Cewa maka ne fa ciki fa ina da bako fa.
Bako? Ina yake bakon?
Ina ciki.
Ko zan iya ganin shi?
Ko da yallaɓai, da jinin nan da ka dangwala da kuma hotunan da na dudduba na janar ɗin nan da kafet ɗin da yake wajen aka ɗauke, ya nuna lalle akwai wani abu yana faruwa a cikin gidan nan.
Correct. Ni ma na yi wannan tunanin, amma kar ka damu. We'll get to the roots of everything soonest.
Okay, sir.
Soonest.
Okay, sir.
Sas. Sas. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sun tafi.
Sun tafi. Ban fahimce ka ba. Ya aka yi gawa ta koma fruit?
Lokacin da detective ɗin nan ya zo, kin san ina naɓa ina jin ku. Kawai sai zuciyata ta bani cewa lalle lalle zai ce na sanya game a cikin fiticin nan. Shi ne ɗauke gawa. Kin ga nan? Ashe ƙofa ce tana ɓallewa. Shi ne kawai na zaga na saka ta a baya.
Yanzu ina ka aje gawa? Kaina ne ya kunce.
Da na fita ta baya na ga wasu mota guda biyu. Akwai Anaconda baka, akwai Hennessy. Kawai sai na saka ta a buɗin Hennessy saboda kin Hennessy ya buɗe.
Abin da nake so in fahimci yanzu, ina gawan take a yanzu?
Na gaya miki yana buɗin Hennessy, ash tana nan a baya.
To aka ka samu kulli?
A lokacin da nake goge-gogen nan sai na ga kin a wajen dining table, sai na ɗauka ashe zai mana amfani. Kin ga ba mu da dogon lokaci. Wannan kayan da kika sa ba za su bar ki fa ki gudu ba fa. Ki je yanzu ki saka kaya wanda za su bar ki ki gudu, sai ki fita. Ki buɗe mana ƙofar gate, ki bar ta a buɗe kawai. Ni kuma zan je yanzu in saka, in ya so sai mu fita.
Yanzu ba matsala. Ka san menene? Bari ma shiga ɗaki tun da ba mu da lokaci. Ina ɗakin da muka kwana, ɗakin ya. Tsaya. Tsaya ka ji dan Allah.
Tsaya ki ji, kin buɗe gate ɗin?
Na buɗe gate.
Ba kowa a ciki.
Babu kowa a gurin. Sai dai na ga wata siyana, ban san ko na waye ba fa.
Amma tsaya ki ji. A ba da kowa a gate ɗin, zan iya fita.
Ban gane ka fita ba. Kaga, dan Allah kada ka gudu ka bar ni. Dan girman manzon Allah kada ka gudu ka bar ni. Dan Allah kada ka gudu ka bar ni.
Kar ki damu.
Dan girman Allah kada ka gudu ka bar ni.
Na ce miki ki tsaya a can wajen.
To ina za ka je ne kana ce in tsaya? Ban gane in tsaya, ban tsaya yi me? Eh?
Shoot him!
Ina ce saurayinki ne ya mutu, kuma sai na ga farin ciki kike. Me dalili?
Dole ne in ji daɗi kuma in ji farin ciki a cikin raina. Wannan ba saurayina ba ne. Wannan ɓarawo ne. Tilasta ne yayi na gabatar muku shi akan shi matsayin saurayina. Amma shi ya kashe mijina General.
Shi ya kashe Janar? Ya aka yi to ya kashe mijin naki? Ba ni labari.
Ko minti 10 bai yi ba da shigowa mijina cikin gida. Sai wannan ɗan iskan ɓarawo ya shigo cikin gida har falo da bindiga a hannunsa. Ya ce in tattaro mishi gwalagwale na. Ni ko na tsorata na tashi don jin tattaro gwalagwale in bashi. General ya ce ba zai yi ba. Garin General ya kai mar duka. Shi kuma da bindiga a hannun sai ya harbi General a wuya. A take General ya mutu. Bayan General ya mutu, sanda ya min faɗe sau uku kafin shigowar kuke sun mai gadi.
A'a. To amma Hajiya, baki sanar da mu ba ko menene dalili, kuma me ya kai gawar mijin naki har cikin boot ɗin mota?
Ran kai daɗe, ya zan yi sanar da ku? Yalla ba. Ai sai wawa ne yake musu da mai bindiga a hannunsa. In ba hawa ba, wa zai musu da mai bindiga a hannunsa?
Correct, correct. Haka, haka. Thank you.
Ko za ki maimaita abin da kika faɗa ɗazu?
Sosai ma kuwa.
Bismillah.
Abin da ya faru tsakanina da ita shine, dan ni a gaskiya ban zaci wai haka maganar take ba. Shi sa ma haku ga na sa bakina a ciki.
Haka ne?
Ka ji abin da ya faru kenan, yalla ba.
To amma Hajiya, me yasa lokacin da abin ya faru baki sauri kin hausa mu kin ɗauko wayarki ba, tunda kin ce kin bata a bedroom?
Yalla ba, a irin rikice wanda ne. Ba zan iya ɗaukan wayana ba don neman taimako ba. Zuciyata ba ta yi tunanin hakan ba. Amma laifin General ne, tunda yake kama sojoji gidan nan ya tara su a main house.
Gaskiya ki, gaskiya. To amma yanzu ai komai ya wuce tunda shi wannan.